Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar Uda Today, inda suka kawo labarin cewa a cewar wani analyst mai suna Morgan, akwai yiwuwar fa market cap na Ethereum ya zarce na Bitcoins nan da shekara 2 zuwa 3, sakamakon wasu alamu da wasu alamomi da ya kalla wadda ya bayyana su, wadda gashi nan ya bayyana cewa ga nan yanayin yadda wato market dominance ɗin yake kasancewa, wadda kusan tun 2016 kusan shi Ethereum kusan ƙara bunƙasa yake da haɓaka a market cap nashi, wadda kusan shi kuma Bitcoins yake ƙoƙarin ɗan yin ƙasa, wadda kusan haka ta faru a kusan 2017, inda ake ta tunanin Ethereum ma zai iya kere Bitcoins, inda lokacin market cap na shi Ethereum yana kusan yana da 32%, wato shi kuma Bitcoins yana da 37%, wadda a yanzu kuma kusan Bitcoins yana da 46%, shi kuma Ethereum yana da 19%, wadda ga yanayin yadda pattern ɗin ya nuna, wato Ethereum idan har ya ci gaba, ya bayyana cewa idan har wato lamarin ya tafi a haka, Ethereum ya ci gaba da wato bunƙasa a market cap, Bitcoins ya ci gaba da zuba, to fa akwai yiwuwar Ethereum ya zarce Bitcoins ɗin a market cap, wadda kusan wannan lamarin dai akwai ɗan wannan a kai, wadda kusan Bitcoins kusan fa ba ƙaramin wato babba ba ne, wato ba ƙaramin jangwarzo ba ne a kasuwar, wadda Ethereum dai kusan dalilan da zai saka ya zarce shi kusan yanayin wato irin wadda shi Ethereum kowa yakan iya wato amfani da shi, kuma kusan shi Bitcoins ɗin wato ana samun ƙarancinsa sakamakon yanayin wahalar mining da ake samu, wadda shi kuma Ethereum an yi merging ai an koma proof of stake, kuma ga shi kusan wato shi Bitcoins sai manyan ƙwari, shi kuma Ethereum ko da ƙanana ma sukan iya amfani da shi. Wato sakamakon haka dai wannan dai alamun dai da shi wannan analyst ɗin ya nuna, wato fa akwai yiwuwar ya yiwu, akwai kuma yiwuwar ba zai yiwu ba, amma kusan yiwuwansa kusan shine mai wahala, wadda ai a 2017 ɗin ma sun yi tunanin hakan zai faru. Sai kuma inda U Today suka kawo labarin cewa wannan shi ma crypto wato CEO na Crypto Capital Venture ya wato ambaci Ada Cardano community, inda ya bayyana musu cewa yanzu fa lokaci ne na wato da ya kamata Ethereum ya ba Ada Cardano waje, wato ya ba shi waje ya wuce, ya wato ya girmama. Wato kusan dai shi wannan kusan tun da ya bayyana ya siya Ada Cardano, kusan bai da magana illa ta Ada Cardano zai motsa, ko YouTube channel nashi kusan kullum maganganun da yake yi kenan, wadda ga nan inda Yuri ya bayyana cewa wato fa sun bayyana cewa ya bayyana cewa Ada Cardano yanzu a shirye yake ya zarce Ethereum kuma ya karɓi jagorancin Ethereum ɗin ma baki ɗaya, wadda kusan dai wannan shi a wannan shahararren kusan lamarin shi sai a hankali, kusan ya matsu wannan coins ɗin ya motsa, wadda kuma bai san ba haka ake yi wa kasuwar ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato fa yanayin pattern ɗin da Bitcoins ya nuna, a cewar wani analyst, yana nuna cewa fa wato fa akwai yiwuwar Bitcoins ya wani motsa yadda ya kamata, wadda ga nan inda ya bayyana wato Bitcoins ya yi wani golden cross pattern wadda a tarihi bai taɓa yin irinsa ba, wadda kuma wannan golden cross pattern ɗin yana nuna cewa fa wato Bitcoin zai motsa ne sosai sosai yadda ba a tunani. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa a wani ama da aka yi da wannan CEO na wannan exchange ɗin ta Binance, wato CZ, ya bayyana cewa wato Binance ba ta da wani wato planning, ba ta da wani plans, wato ba ta da wasu tsare-tsare da take tunanin za ta shiga harkar mining na Bitcoins, wadda wannan ya Ya biyo bayan wato irin tambayoyi da aka masa a kan exchange ɗin da kuma tambayan shi da aka yi na yanayin bunƙasa al'amura na cryptocurrency a ƙasar Dubai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa sakamakon gabatowar upgrade ɗin nan na Ethereum da za a sake yin wani upgrade, wato developers ɗin har sun fara shirye-shirye na wato gabatowar wannan upgrade ɗin, wadda kusan developers na Ethereum suna daga cikin jajirtattu wadda kusan sun yi abubuwa a tarihin kasuwa wadda ba a taɓa yin sa ba, musamman irin upgrade ɗin nan da suke ta yi, musamman merging da suka yi daga proof of work zuwa proof of stake, da kuma wato irin Shanghai upgrade ɗin nan wadda kusan komai dai suka sako gaba sukan samun nasara a kai. Sakamakon haka ne yanzu idan suka ce za su yi abu, kusan ba a haufi akan cewa abin zai yiwu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wannan founder na Ada Cardano mai suna Charles Hoskinson ya fito ya caccaki waɗanda suke sukar Ada Cardano, wanda suke bayyana cewa, wadda suka zo suka bayyana cewa a shafinsu na Twitter cewa yanzu fa Cardano ba shi da wani abun da zai nuna ADA, wato dai yanzu ba su da wani abu da za su iya bayyanawa a kan coins ɗin nan wadda zai taimaka coins ɗin ya motsa, ko kuma inda ya yi musu mummunan martani, wato kusan bai ji daɗin wannan lamarin na irin sukan Ada Cardano ɗin da suke yi ba, wadda kuma kusan ai wannan kullum akwai irin waɗannan waɗanda su ba su da aiki, sai dai kusan ai akwai masu sukan ma kasuwar ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan coins na Tron fa ya tashi da 10%, inda Bitcoins kuma ya to dai ya tsaya a dala 27,000, kusan ya kasa motsawa gaba kuma ya kasa zuba baya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kamfanin na Microsoft sun yi wato signing na wani deal da tsohon kamfanin nan na mining na Ethereum, wato tun ana proof of work, wadda mai suna CoreWeave, wadda yanzu amma signing ɗin da suka yi na wannan sabon deal ɗin ba wai wani signing ba ne da ya shafi cryptocurrency, abu ne wanda ya shafi artificial intelligence, wadda kusan kamfanin Microsoft ai shi ma kusan ya tsunduma harkar mining, ya tsunduma harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda ko da a yanzu ba signing ɗin wannan ɗin ba ne, kusan dai ai yana yin abubuwa waɗanda suke bunƙasa kasuwar. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato dai fa ana ta kace na ce a ƙasar Qatar, inda hukumar tattara kuɗi na ƙasar Qatar ɗin ta caccaki wato babban bankin ƙasan cewa baya abubuwa yadda ya kamata a kan kamfaninnuwa na cryptocurrency a ƙasar, wato dai baya ɗaukan wato action mai kyau a kan cryptocurrency, kamfaninnuwan cryptocurrency a ƙasar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato sakamakon wannan jita-jita da ƙarairayi da ake akan cewa wannan exchange ta Gate.io wato tana fama da matsalan kuɗi, wato exchange za ta karye, wadda kuma aka ce exchange ɗin tana riƙe da wato Shiba Inu adadi mai yawa, wadda ana ganin karyewar exchange ɗin zai jawo wato ya taɓa farashi na Shiba Inu. Wato ga nan inda su The Crypto Basics suka zo su suka bayyana wato adadin abin da ita wannan exchange ɗin ta Gate.io take holding na Shiba, wadda ga nan Look on Chain suka bayyana cewa da kusan coins da suka fi holding ma kusan shine GT, wato coins nasu wadda suke da 30%, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 434, wadda dai kusan ga Ethereum ma 19%, ga USDT stable coins 13%, ga kuma Bitcoins shi 5%, wadda Shiba Inu gaba ɗaya ma 4% ne, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 52. Wato wannan maganan da ake duk da ma ƙarya ce dai, wannan ya nuna cewa exchange ɗin ko da ta samu matsala, farashin Shiba Inu fa bare jijjiga ba, sakamakon ba ma wani adadi mai yawa suke holding ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa Ripple yana daga cikin top coins da suka fi trending a kan Coin Market Cap sakamakon motsa hannun da ya yi da 10%, wadda kusan CoinGecko su ma haka ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin nan ta Kraken ta rage wato trading fees na Shiba Inu, wadda sakamakon wani celebration da suke yi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Wato Cardano founder ya bayyana cewa da sauransu sun bayyana cewa suna tunanin wato shari'a ta SEC fa da kuma Ripple na wannan hukumar dai ta ƙasar America, wato Security and Exchange Commission, suna ganin wannan shari'ar fa ta zo ƙarshe a cikin wannan watan na June, wadda wannan tunani suke yi, ba wai guarantee ba. Wadda kuma dama shi kan shi ma founder na Ripple ɗin wato ya fito ya bayyana haka ɗin cewa wannan shari'ar an jima ana yin ta kusan wata 29, yanzu kan ya kamata a ce wannan shari'ar ta ƙare a cikin 'yan satuttuka ma, shi ya ce, ba ma wata ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Bitrue za ta yi listing na wannan meme coins na ADA Cardano mai suna Snakes, wato sakamakon ɗan tashi da ya yi da ya ba da riba da percentage 920, inda ya kai all time high nashi, wadda kusan wannan coins ɗin ya samu karɓuwa 'yan kwanakin nan yadda ya kamata. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato kusan dai ana waiwayan wato 20 shekara ta 2021, yanayin wato kasuwan cryptocurrency a El Salvador, wadda kusan ita ce ƙasa ta farko da ta sanya dokoki a kan cryptocurrency, wadda a lokacin aka yi ta ɗan rikice-rikice da shi shugaban ƙasar na ƙasar, da yake nuna yake challenging na kasuwar da kuma rashin fahimta dangane da kasuwan, wadda kusan yanzu ƙasar ta zama ƙasa wadda ta fi karɓan cryptocurrency ma sosai sosai a faɗin duniya, wadda kusan ƙasar tana daga cikin ƙasa wadda ta fi tsare-tsare a kan cryptocurrency ma baki ɗaya, wadda kusan wannan abun abun mamaki ne. Shi yasa aka waiwayi 2021 ake ganin abun kusan abun babban abun mamaki ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan coins na Pepe yanzu shine second coins da aka fi trading a cryptocurrency, wadda wannan lalle abun mamaki ne. Lalle wannan coins ɗin na Pepe ya motsa yadda yake so fa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato yanayin farashi na wannan coins na BNB na Binance yana nuna wato rashin certainty a kan farashin na coins ɗin sakamakon faɗuwa da ya yi zuwa dala 306, wadda kusan rashin certainty a kasuwar ba ma iya wannan coins ɗin ba ne, a kasuwar ne baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa Binance tana ƙoƙarin bunƙasa decentralized finance, inda take ƙoƙarin wato innovating na wani NFT loan services, wato za ta fara ba da lamani, ba da bashi na NFT, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan babban bankin na ƙasar Norway yana wato ya ba da shawara na tsare-tsare na ƙoƙarin wato haɓaka abin da ya shafi payment system na ƙasar, inda yake ba da shawara da kuma a yi wani regulation, wasu tsare-tsare na regulation na cryptocurrency a ƙasar, wadda wannan babban nasara ne a ce an yi wato regulation na harkan a faɗin ƙasar, wadda kusan cryptocurrency a hankali a hankali ta shiga faɗin duniya, ta shiga duniya lungu da saƙo yadda ya kamata, wadda wannan abun farin ciki ne ga 'yan kasuwar cryptocurrency ɗin da ma kowa da kowa, wadda kusan shiganta lungu da saƙo ta ko'ina da ko'ina shi zai ƙara bunƙasa kasuwar. Kuma kullum shine abin da ɗan kasuwan ya fi so, wadda wato a samu community a kasuwan, hakan shi zai ƙara kafa kasuwan ya tabbatar da ita ta ɗaure, wadda kuma ko a yanzu kasuwar cryptocurrency ta wuce a ruguza ta, sai dai a yi regulation nata, don da za a iya ruguza ta da tuntuni ƙasar America ta ruguza kasuwar, amma ta gane cewa ruguza kasuwar ba zai yiwu ba, shi yasa ta haƙura, sai dai a yi regulation nata. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai an ji mu a wani sabon shirin, a huta lafiya.